Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana siffa ta huɗu ta ɗan siyasar da yake so ya gamu da Allah lafiya. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Can daga babbar kotun jihar Kano mai lamba 24 da ke zamanta a Miller Road, za ku ji yadda aka fara sauraron shari'ar magidantan nan biyu da ake zargin sun yi garkuwa da wani bawan Allah can a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan kuma shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar India, za ku ji yadda wata direbar jirgin sama ta rataye kanta. Da yake kuma Alhamis ce, muna nan tafa da rahoto kan yadda ake zargin wasu cikin matuƙa baburan a daidaita sahu a nan jihar Kano na cakuɗa mata da maza a wani salo na fakewa da halin da ake ciki na matsin tattalin arzikin ƙasa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
يا أيها النبي حسبك الله.
Cibiyar kimiyyar Alkur'ani ta ƙasa da ƙasa wadda aka fi sani da International Institute of Quranic Science, IIQS, tare da haɗin gwiwar Khairun Consultancy Services Limited ta Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u University, wato Khairun, na farin cikin sanar da jama'a kan shirye-shiryen fara karatun Alkur'ani mai girma na lokaci-lokaci da za a ƙaddamar. Za a rinka gudanar da karatuttukan ne a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi a harabar jami'ar da ke Gadon Kaya a nan jihar Kano. An samar da cibiyar IIQS ne da nufin bunƙasa daraja da kimar ilimin Ƙur'ani mai girma ta hanyar koyar da bincike haɗi da rubuce-rubuce, tare da samar da babbar cibiya ta bincike akan ilimin da Alƙur'ani ya kunsa. Akwai kuma ƙirƙirar sabbin dabarun koyar da Alƙur'ani mai girma da suka dace da zamani, game da gogar da zakakuran malaman Alƙur'ani na tsangaya domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da malaman makarantun zamani. Ta samar da haɗin gwiwa da fahimtar juna tare da yin aiki duk da cibiyoyin bincike na addinin Musulunci na duniya da mashahuran malamai, game da yin amfani da fasahar zamani wajen bayyanawa da kuma yada ilimin da Alkur'ani mai girma ya kunsa. Domin neman ƙarin bayani, maza ku garzaya cibiyar kimiyyar Alkur'ani ta ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u, wato Khairun, a harabar jami'ar da ke Gadon Kaya, ƙaramar hukumar Gwale, kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ko kuma a kira lambar waya 09035787731.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato Solar Fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13, sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
Tumadalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano.
To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana sifa ta huɗu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Siffa ta huɗu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya ita ce zai yarda ya bi ƙa'idar yin mitin da Alƙur'ani ya kawo a Suratun Nisa aya ta 114, inda Allah ya ce babu alkhairi a mafi yawan ganinsu sai wanda aka yi umarni da sadaka ko kyautayi ko sulhunta tsakanin jama'a. Ma'ana, a musulunci ba a yarda ku shiga mitin ku tsara wani abu ba sai fa idan yadda za a ciyar da dukiya don taimakawa al'umma ne, ko ƙulla yadda za a yi wa jama'a wani alkhairi, ko sulhunta tsakanin waɗanda suka samu matsala don su fahimci juna su zauna lafiya. Mu sani duk wata tsiya da ɗan siyasa zai aikata sai ya fara kiran mitin don ya tsara yadda zai aiwatar da wannan tsiyar. Kaga kenan idan yana son gamuwa da Allah lafiya zai tsaya iyaka ƙulla alkhairi a mitin ɗin da ya kira don ya tsira a lahira. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda ake yi a musulunci idan abokan gabanka suka dawo ƙarƙashinka. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Can daga babbar kotun jihar nan mai lamba 24 da ke zamanta a Miller Road kuwa, bisa jagorancin mai shari'a Justice Aisha Mahmud, Alhamis ɗin nan ce kotun ta gurfanar da magidantan nan biyu da ake zargi da laifukan haɗa kai don aikata laifi, da laifin garkuwa da mutane, da kuma laifin hallaka wani magidanci ana zaune lafiya. Laifukan da suka saba da sashe na 97 ƙaramin kashi na 1 da sashe na 273 da kuma sashe na 221 ƙaramin kashi na A na kundin Penal Code. Lauyan gwamnatin jihar Kano da ke gabatar da ƙarar, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya bayyana wa kotun cewa waɗanda ake zargin ne da suka haɗar da Abdulaziz Adamu, mazaunin yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da kuma Abdullahi Alhassan, mazaunin unguwar Ɗanladi na Sidi da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni a nan cikin birni, suka haɗa kai, inda ake zargin a ranar 16 ga watan Yuni na shekara ta 2023 sun yi garkuwa da wani mai suna Alhaji Ali Alhassan, bayan kuma sun karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 15. Ake zargin sun hallaka shi ta hanyar dukansa da wani murgujejen itace a kansa da kuma wasu sassa na ƙirjinsa. Bayan da kotun kuma ta umarci a karantawa magidantan ƙunshin tuhuma har guda uku da ake a kansu, sai waɗanda ake zargin suka musanta duk zarge-zargen da aka yi musu. Nan take kuma sai mai shari'a Justice Aisha Mahmud ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Disamba mai kamawa, kana kuma ta umarci a ta sakeyar magidantan zuwa gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo a ci gaba. Bayan fitowa daga zaman kotun ne kuma lauyan wanda ake ƙara na farko, Barista Nasir, ya bayyana cewa
Za a fara jin shaidu daga ɓangaren su masu gabatar da ƙara, tun da dama abin da doka ta tanada shine su waɗanda suke gabatar da ƙara sai sun yi proving ɗin case ɗinsu beyond reasonable doubt.
Shi ma lauyan wanda ake ƙara na biyu, Barista Husaina Ahmad Makari, ya bayyana cewa
Ko ta same su da laifi za a hukunta su, amma ko ya shaida ta yi rawa aka kasa tabbatar da shaida, kotu za ta wanke su ta kuma sallame su.
Shi kuwa lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya bayyana cewa
Waɗannan su ne tuhuma guda uku da ake tuhumar su da su, kuma duk an karanta musu sun musa. Saboda haka za mu gabatar da shaidu.
To idan kuma shirin na Taska ya leƙa wata babbar kotun da ke zamanta can a ƙasar Zimbabwe, rahotanni ne ke bayyana yadda wani magidanci ya samu hukuncin kisa bayan da ake zargin ya sayar da wani ƙanƙanan yaro da kuma a ƙarshe ake zargin an yi tsafi da shi. Wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Magidancin mai suna Lovemore ya gurfana a gaban kotu ne bisa zarginsa da laifin satar mutane da kuma harkokin tsafi a ƙasar ta Zimbabwe. Ɓangaren da ke gabatar da ƙarar sun bayyana wa kotun cewa bincikensu ya gano cewa mai katoɓarar ya daɗe yana hada-hadar ƙananan yara, inda ake zarginsa da saida su a kan dala Amerika dubu 15 kwatankwacin kuɗin ƙasarsu 200,000. Tun farko dai ƙaramin yaron mai shekara 6 a duniya mai suna Thompson ya ɓace ne, ƙarshe kuma ake zargin matashin ne ya sace shi, bayan kuma ya sai da shi aka yi tsafi da shi. Bayan da kotun ta kammala sauraron shaidun, sai ta gamsu da shaidun nan take, kuma kotun ta same shi da laifuffuka, ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jamila Idris, Taskar Labarai.
To Hajiya, Allah ya tsare mu da azal. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan ƙasar mu ta gado, ya kuma leƙa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa. Rundunar ce ta yi nasarar kame wasu mutane guda biyu da ake zargin sun ɗauko wani ɗanyen kaya. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji.
Makiyaya da dama dai a jihar ta Jigawa na kokawa dangane da yadda ake yawaitar samun ɓatin shanu da kuma sace-sacen wasu daga cikin ƙananan dabbobi, lamarin da ya sa jami'an 'yan sanda da haɗin gwiwa da sauran ƙungiyoyin tsaro na sa kai suka duƙufa don ganin an magance matsalar ta sace-sacen dabbobi a jihar ta Jigawa. Wataƙila kuma hakan ce ta sa rundunar 'yan sandan ta yi nasarar kame wata mota ƙirar Sharon ɗauke da wasu shanu guda uku da kuma tumaki guda 11 a daidai ƙauyen Kyardai da ke yankin ƙaramar hukumar Ringim da ake zargin ɗanyen kaya ne. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shis Lawan Adam, ya bayyana cewa binciken farko ya gano cewa direban motar mai suna Aminu Adamu da wani fasinja guda su ne mamallaka shanun da tumakin da ake zargin na sata ne, inda bayan faɗaɗa bincike kuma aka kama wasu ƙarin mutane biyar a unguwa uku da ke nan Kano. Da zarar binciken su ya kammala, za a gurfanar da su a kotu mazaunar alƙali wacce ba a yi miki wargi domin girbar abin da suka shuka. Dama masu salon magana kan ce son zuciya ɓacinta. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya shirya. Mai saurare, kamar yadda a makon da ya gabata muka yi alkawarin kawo maka ci gaban rahoton nan kan cutar kaskare. A wannan makon ma wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta shirya tsaf.
Kamar yadda masu sauraro suka ji ta yadda ake kamuwa da ciwon karkare a yanayin sanyi da kuma yadda ake yi wa ciwon gamje-gamje, ta yadda a cewarsa masanin cutar hakan ne yake ƙara ta'azzara ciwon. Kuma a wannan shirin namu, kamar yadda muka yi alkawari, ga mu da yadda mutum zai kare kansa daga ciwon karkare tun daga tushe, kuma ga Dr. Adam Yusuf Mai Salati, masani a ɓangaren cutar ta karkare.
Rigakafi ya fi magani. Daga lokacin da ciwon ya shige ka, kada ma ka yadda ma ka tsaya dafke-dafke. Kawai da ciwon ya shige ka, samu ruwa kofi 3, gishiri cokali 2, ka tafasa, ka bar shi dan wuce, zira hannunka a ciki, ka bar shi minti 5 ko minti 10. Insha Allahu ƙwayar cutar nan ta mutu ma, ba za ta yi tasiri ba, ba kuma sai an kai ga wani jagwalgwalo ko na da sauransu ko kama ga likita ba. Idan kuma abin ya ƙi, to tuntuɓi likita mafi kusa da kai da gaggawa.
Kuma masanin ya ƙara da bawa waɗanda suka ji yanayin cutar a tare da su shawara duk don gusar da cutar ta karkare.
Shawarar da zan bayar ga duk mai ciwo, zama a gida ba zai sa magani ya zo ya biyo inda kake ba. Ko ka sa ruwa, ko kuma likitocin kan hanya a cikin gida, wane ya ce nemi kaza ka sa, ko kuma in wane da ya kaza kaza yi, duk wannan kuskure ne. Gangara asibiti mafi kusa da kai, kai sauri ka je ka ga likita, likita ya baka shawarar abin da ya kamata da kai. Amma tsayawa a gida wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Har kullun ciwo ita ka tare shi da wuri, kai kanka zaka fi samun sauƙi, sannan likitan da zai baka gudunmawa zai taimake ka, shi ma zai fi samun sauƙi gurin baka gudunmawar da zai ceto lafiyarka.
To ya Allah, ba dan mu ba dan halin mu ba, ka raba mu da abin da zai cutar da mu ko ya wahalar da mu. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya ƙara mana lafiya. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iya Iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya da na Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Arushin ango Aliyu Sani Yahaya da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Nasiba Muhammad Bello Butu-Butu, wanda za a yi a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana. Za a gudanar da gagarumin ɗaurin auren ne a masallacin Jambulo da ke gate na biyu a unguwar ta Jambulo. Sanarwa daga iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya. Allah ya ba da ikon zuwa, amin suma amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun jihar nan mai lamba 11 da ke zamanta a Miller Road, bisa jagorancin mai shari'a Justice Nasir Samin, Alhamis ɗin nan ce kotun ta yanke hukunci dangane da wata shari'a da ake takaddamar mallakar wani gida na magidantan Alhaji Bala Rabiu da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road a nan Kano. Tun da farko dai magadan da suka haɗar da Aminu Bala Rabiu da Kabiru Bala Rabiu da kuma Muhammad Nafi Bala Rabiu sun garzaya gaban kotun ce suna ƙarar Aminu Yusuf Bako, Sarkin Karofi, da Abdulra'uf Bala Rabiu da Ahmad Bala Rabiu da ma'aikatar ƙasa da kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano. Sai dai kuma bayan shafe shekara 18 ana sauraron shari'ar a zaman kotun na wannan rana, mai shari'a Justice Nasiru Saminu ya mallakawa masu ƙarar gidan a matsayin nasu, la'akari da shaidar da ma'aikatar ƙasa ta bayar gaban kotun da ke nuni da cewa masu ƙarar ce ke da mallakar gidan tun da farko, inda kuma ya umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya masu ƙarar naira miliyan 60 a matsayin kuɗin da aka yi tasarrafi da gidan tsawon shekara 18 da aka shafe ana sauraron shari'ar. Kana kuma kotun ta ayyana cewa waɗanda ke zaune a gidan su gaggauta tashi daga gidan, kasancewar ba su shiga gidan ta hanyar da ta dace ba. Tuni dai lauyan masu ƙarar, Barista Nuraini Jumo San, ya bayyana gamsuwa da hukuncin, inda guda kuma cikin masu ƙarar, Alhaji Abba Bala Rabiu, ya bayyana cewa
So an tabbatar mana da nasara a kansu, kuma za su biya mu wannan kuɗi. Kuma gidanmu a yanzu magana da nake maka an fara aiki, takardu za a je a cire su daga cikin gida a danka mana a hannunmu.
A nasu ɓangaren, lauyan waɗanda aka yi ƙarar, Barista Haruna Musa Muhammad, ya bayyana cewa za su karɓi kwafin hukuncin gabanin ɗaukar mataki na gaba.
Za mu zauna mu duba, a tun da doka ta bamu dama mu zauna mu duba a ga ta inda za a iya ganin ko za a ɗaukaka ƙara ko kuma ba za mu ɗaukaka ƙara ba. Sai mun karɓi kwafin hukuncin za mu zauna mu duba mu gani ko za mu ɗaukaka ko ba za mu ɗaukaka ƙara ba.
To wannan kenan. A nan kuma da alama da yi kalmar nan ta daidaita sahu da ake faɗawa babur mai ƙafa uku a nan jihar Kano da ma wasu sassa na arewacin ƙasar nan na neman canza salo, ta yadda za ka ga ana haɗa mata da maza a baburin na daidaita sahu, ko kuma a ɗauki mata a gefen a daidaita sahun amma fa gaba. Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta yi nazari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Keke Napep dai shine sunan baburin na yanka, amma sai dai kowace nahiya da sunan da suke kiransa, kamar yadda baburin mai ƙafa uku ya samu karɓuwa a shekaru 19 zuwa 20 da suka shuɗe, kuma babur ɗin yana amsa sunansa a Kano da maƙotansa da suna adaidaita sahu. Duk don ƙoƙarin ɗabbaka kalmar addini ta a daidaita tsakanin maza da mata ba tare da cakuɗuwa ba, amma wasu daga cikin matuƙa baburan adaidaita sahun a yanzu ba kowa ke ƙoƙarin ɗabbaka hakan ba, domin kuwa za ka ga wasu mazan da mata a cakuɗe cikin baburin, kuma babu ko ta ido sai ka ga budurwa a gefen matuƙin da ranar Allah. A wasu lokutan kuma abin takaicin Shine yadda zaka ga wasu cikin mata har da goyo sun cika adaidaita sahun a salon lodin ganganci da tuƙin gudun wuce sa'a, ƙarshe kuma idan an samu tsautsayi haɗari sai ya afku. A gefe guda kuma wasu cikin matuƙa adaidaita sahun kan fake da yanayin matsin tattalin arzikin da al'umma suke ciki wajen cakuɗa maza da matan. Bisa hakan ce kuma ta sa Taska ta tuntuɓi wasu cikin matuƙa baburan adaidaita sahun.
To ni gaskiya ko da mace ta shiga, idan namiji zo zai shiga, idan bata fito ba ni zan ce mata ma ta fito ya shiga sai ta.
Ba ta yadda za a iya kasance mutum yana son sana'arsa ta yi albarka ya kasance ya zo ya haɗa mata da maza a cakuɗaɗin nan a wannan.
Da yake kuma ba duka aka zama ɗaya ba, wasu daga cikin fasinjojin sun bayyana ra'ayinsu.
Ni yanzu in na zo shiga a daidaita sahu na ga an cika shi du mata ne nan, gaskiya ba na hawa, cewa nake su je kawai.
Za ki ga maza nan ga sun cika gefe, to sai ka haƙura tunda a daidaita tana da yawa.
Wani malami da Taska ta tuntuɓa ya bayyana mahangar addinin Islama kan yadda ya dace matuƙan na adaidaita sahun su ringa gudanar da sana'arsu.
Allah ina jan hankali ga mu maza da kuma matan ma kansu, ko da ya jaza za a hau motan haya din, to a iya ƙoƙari in matan suna ɗan yawa a ba su a gefe guda, ya zamto su kaɗai ne. In ya zamto ba su da yawan da dole sai an haɗa maza da mata, to ina yin nasiha ga mu kanmu maza da matan gaba ɗaya, kowa ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Akwai buƙatar dai hukumar Hisba ta sanya idanu kan yadda ake gudanar da harkokin sufurin na adaidaita sahu a nan jihar Kano. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, da fatan mahukunta za su yi duba domin kawo tsafta a harkar. To da yake kuma akan ce kowa rai yawa daɗi baran mai shine, can daga birnin Mumbai na ƙasar Indiya kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda wata direbar jirgin sama ta rataye kanta. Ko me ya zafi? Ga wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini.
Matashiyar budurwar mai suna Sharti Tuli, mai shekara 25 a duniya, 'yar asalin jihar Uttar Pradesh a ƙasar ta India, ta zaɓi barin duniya ne bisa saɓanin da ta samu da saurayin nata ana zaune lafiya. Tun da farko dai jami'an 'yan sandan birnin Mumbai na ƙasar ta India sun gano cewa matashiyar matuƙiyar jirgin sama ta faɗa komar soyayya da saurayin nata ne bayan ta kammala ɗaukar horo da samun aiki a birnin na Delhi a ƙasar ta India, inda ake zargin cewa maganar saurayinta kawai take ji. Kawo yanzu dai tuni jami'an 'yan sanda na birnin Mumbai suka kame saurayin da nufin gano dalilin da ya sa ya zaɓi tunzura budurwar wadda ake zargin ta hau dokin zuciya ta rataye kanta haka siddan. Sai dai kuma a nasa ɓangaren saurayin ya bayyana cewa ya shawarci budurwar ce kan irin abincin da ya kamata ta ringa ci, lamarin da kuma yake zargin ya tunzura ta sai kawai ya ji mutuwa ta hanyar rataye kanta. To fatan Taska da yar kullum shine Allah ya raba mu da hawa dokin zuciya. Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, sannu da ƙoƙari. To da yake kuma akan ce sadaka maganin masifa, wanda a yanzu wasu daga cikin mawadata kan yi halin ko in kula da ita. Wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto dangane da abin da ya shafi sadakar.
La ilaha illallah. Sayyidina Rasulullah. Dan girman Rasulullah.
Za ka ga kasuwanninmu sun yi cikar kwari da almajirai lungu da saƙo suna biye da masu talla waina da ƙosai da ƙuli-ƙuli har ma da kunu, inda suke rera waƙe a cikin azanci da balaga, wanda hakan zai sa masu wadatanmu su ta sayen suna ta ba su sadaka. Inda a yanzu abin ya gagari kwandila, halin matsi da ake ciki ya sa sadakan ma da yawa-yawan mutane ba sa yi. Haka ta sa Taska ta zagaya kaɗan daga cikin kasuwanninmu don ganewa idanunta, inda muka yi tozali da wasu almajirai.
Sunana Yusufu. Gaskiya yanzu an samu ƙarancin yin sadakar waina. Gaskiya yanzu mutane ba kuɗi, tsadar rayuwa ce ta kawo haka.
Daga ɓangaren ulama'u magada annabawa, Dr. Ja'far Said Adam Rijiyar Lemo shi ma ya ce sadaka tana haɓaka arziki da warakar cututtuka da suke damun al'umma.
Dangane da sadaka, falalarta a mahanga ta addinin Musulunci da matsayin masu yin sadaka da waɗanda suka taimaka aka yi sadaka da wanda suka ba da dukkan nau'in gudunmuwarsu wajen sadaka, ladansu ba zai misaltu ba. Domin sadaka ita ce hanya guda ɗaya tilo Wadda za ka ɗan adam ko kuma bawan Allah zai iya bawa Allah rance, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana, cikin kuwa zai ɗau kuɗinsa ya ba da sadaka, duk abin da ya bayar to ya ba Allah rance, Allah maɗaukakin sarki zai rama masa ta hanyar ruɓanya masa, fa yudha'ifuhu lahu adhafan kasira, Allah zai ruɓanya masa.
Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
Abdul, ai dama har sadakar maganin masifa ce, da fatan kuma mawadata za su yi duba domin tallafawa waɗanda ba su da shi. Kafin mu karkare shirin, wata baiwar Allah ce ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta siya wa ɗanta magani ₦5,000 bisa lalurar farfaɗiya da ta ce tana damunsa. Shi ma dai wannan bawan Allah mai suna Malam Sha'aibu na neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da zai biya hayar gidansa.
Ya ayyuhal musulmi, a taimaka mu, 60,000 ne kuɗin.
Sai kuma takardar wata baiwar Allah mai suna Fatima da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta sayi magani ₦93,000, inda ta ce ƙarfinta ya ƙare ba ta da hali. Har ila yau sai takardar wani bawan Allah mai suna Sadiq da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da zai sayi magani ₦15,000, inda ya ce ya buga ya buga ƙarfinsa ya ƙare ba shi da hali. Da fatan al'umma za a haɗa agazawa waɗannan bayan Allah, wanda kuma da su ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu. Abubakar Balaraba ne hidimar haɗa mana shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.